Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan rana da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Aikin Da Na Sani da ke zuwa maku duk mako idan Allah ya so kuma ya yarda. Da ni Rashida Bala na shirya zan gabatar maku tare da abokin aikina.
Jama'a, assalamu alaikum. Ibrahim Aibi Suleja. Kada kuma ce kuna tare da gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Wannan shiri na Aikin Da Na Sani shiri da yake taɓa muku ɓangarori daban-daban. Yau maudu'in namu za mu tafi ne kacokan akan lafiya. Amma kafin nan, bari mu karɓo wannan sako.
I get wings to fly. Oh,
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sani Idris Makarfi, ni ne manaja na Bizari Luxury Apartment da ke number 16 Tony Momo Close, Katampe Extension. Muna da 4 bedroom flat, sannan muna da 3 bedroom, sannan muna da single single room, sannan muna da room and parlor. Muna karɓar masu shekara, mutum zai iya ɗauka ya biya, muna iya saukar shi. Sannan kana so ka biya wata 6 ne ko wata 1 ne, akwai tagomashi na discount da hukumar wajen ta tanada ga wanda zai zauna fiye da sati 2 tare da mu insha Allahu. Sannan muna da laundry, amma restaurant ɗinmu very soon insha Allahu zai fara. Alhamdulillah, ai ko anguwar, in ka dubi anguwar, ka dubi yanayin ita kanta Katampen, ka san akwai tsaro. To sannan kuma mu ma nan alhamdulillah muna da ƙwararrun ma'aikata wanda suka san harkar tsaro. Muna ƙoƙari mu tabbatar da mun gamsar da kwastomominmu da irin services ɗinmu, sannan kuma muna neman haɗin kan kwastomominmu da su ba mu haɗin kai da goyon baya. Na gode.
Filled me with love, made me a woman on clouds above. I couldn't get much higher. My spirit takes flight, 'cause I am alive. Oh, when you call on
To jama'a, barkanmu da dawowa. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku biyo mu domin jin yanda shirin namu za ta kaya. Rashida, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida? Yau na ga kamar bacci bai ishe ki ba ko ya ne ne?
Wallahi.
Na ga duk a gajiye kike.
Ai kawai na dai shirya ma wannan shirin ne, ka san dai taimakekeniya ne na rayuwa. Yasa kaga ban samu bacci ba, ina ta tunani tunani.
Gaskiya na san ki da research.
Ina ta tunani tunani kawai.
Gaskiya ne. To yau kuma gashi shirin ya taɓo mana lafiya.
Lafiya?
Shirin ya taɓo mana lafiya yau da yau.
Ka ce abin
Aikin Da Na Sani dole ai shi yana tafiya ne ko ina ya je ya zaƙulo mana abubuwa daban-daban. To yau ya zaƙulo mana maudu'in namu, yau ya zaƙulo mana akan lafiya ne. Waɗanda suke wa lafiya shi ma riƙon sakainan kashi. Sai ki ga mutum bai da lafiya, ya je asibiti an duba shi, ba zai ƙara komawa ba. Da zaran wani ma baya ma son shan magani, wani kuma wai allura ne bai so. To kin ga shi ma wani abu ne wanda bai dace ba. Ko ba gaskiya ba?
Ashe ka dai ce yau kenan za mu saka kayan likitoci a wannan zaure.
To ai ban ganki da shi ba. Ko da yake wannan ma yayi shigan na likitoci.
Ai ka san ba uniform ɗin da ba sa sa wasu ja?
A mun ni fa na san likitoci fa da fari ne.
Ko?
To yau kuma me ya kawo ja? Ja sai ka ce wata irin shan jini. To kin ga idan aka gani wani yanzu a ce
To mu namu uniform ɗin kenan mu ana Makaranta asibitin.
Na masu shan jini ko? To ban san asibitin naku ina yake ba.
Ja muke sawa.
To yau Malama Rashida, gashi shirin namu ya zo mana da lafiya. To akwai mutane da dama, idan kika duba akwai mutane da dama wanda za su tafi asibiti, kamar yadda na yi magana a baya. Mutum zai tafi asibiti bai da lafiya, za ki ga mutum yana ɓarin sanyi, yana karkarwa, yana ɓari sosai na sanyi, zai tafi asibiti. Likitoci za su yi iya ƙoƙarin su a bashi kulawa, a bashi allurai da magunguna. To da zaran ya dawo ya ɗan fara samun sauƙi. Wani ma za ki ga idan an yi test za ki ga an ce malaria ne ko kuma typhoid. To duk inda aka ce miki malaria ko typhoid, to ciwo ne wanda sai an yi taka tsantsan, sai an ɗaura mutum akan magani. Kuma mutum idan aka ɗaura ka akan wannan magani, sai ka kula da shan maganin. Saboda wani yanzu shi rashin lafiya da yake gani na typhoid ko na malaria zai zo ne yanzu yanzu zaka sha magani. Da ka sha magani, a lokacin da ka sha maganin, a lokacin zaka ga zai sake ka. Domin likitoci suna da Alluran da za su yi maka yanzu, duk rawan sanyin da kake kana zuwa ana yi maka shi, zaka ga ka fara gumi, zaka ga ka dawo jikinka. To shi wannan abin ne yake deceiving mutane, shi ne yake deceiving mutane. Sai ga mutum yanzu an mishi allura, shikenan, sai kiga kawai ya ga ya dan samu sauƙi. Ana wani ma zaki to kai kana shan maganin zaka, ah, ni na riga na samu sauƙi, ai wannan magani kuma da Allah, wallahi ni yanzu lafiya ta garau. To kin ga wannan idan baka sani ba, yana nan yana cin jikinka, yana nan yana cin ka a hankali a hankali. To kafin ka farga ya riga ya ƙara. To idan zai dawo fa, zai dawo maka ne da ƙarfin shi, wanda idan ba ya hankali ba, wallahi sai ya kwantar da kai. To kuma duk abin da aka ce, duk ciwon da aka ce maka ya kwantar da kai, to ƙarshe sai kuma la haula wala quwwata. Ko ba gaskiya ba? To ke yanzu Rashida, ta wani mahanga kika hangi wannan lamari, yanda mutane suke wa rashin lafiya, suke wa ciwo rikon sakainan kashi, suke mai wani riko na gashi nan dai kawai sai la haula wala quwwata?
Ni mahangana a wannan zaure namu na kiwon lafiya, wasa ne kawai da lafiya. Don shi ciwo yana zuwa ma mutum cikin gaggawa ne, baka san ranar da zai zo ba. Haka kuma shi sauƙinsa sai a hankali. Kamar yadda ka ce za a ɗauki mutum a kai shi asibiti yana ɓarin sanyi.
Na'am.
Da zarar an bashi magani ya sauka, mutum zai koma kuma ba zai ci gaba da shan magani ba. To inda wanda zai dawo mai na biyun nan fa, idan ka kula duk gashi muna gani, sai ya fi wannan zafi. To ina to ni shawara na da irin masu maci ma shawara na ga masu yi ma ciwon riƙon sakainan kashi shine su dinga kula gaskiya da lafiyansu. Wata zaka ga ta je asibiti amma bata maganin kwata-kwata ma ba za ta sha ba, bata ma samu sauƙi ba, amma ba ta shan magani.
Musamman mata.
Ana samu ma a ɓangaren maza.
A'a, musamman mata.
Habawa.
Ni wannan abun ya fi faruwa a mata. Kin ga mace da yara, inda kika su da magani ba san me yasa ba. Haka allura ba sa so. Ban ce miki babu a mazan ba, manyan akwai, amma especially ya fi faruwa ne a mata. To me yasa haka?
Ba dai zan yi musu ba, amma ni ta ɓangaren nawa ba san kai ba, ba fiye ganin mata haka ba.
Okay, yanzu kina nufin ke baki tsoron allura ke?
A ni gaskiya bana tsoron allura.
A'a, kina tsoron allura mana, zaki ce baki tsoron allura.
Bana tsoron allura gaskiya.
To, a Rashida, akwai bayan wannan akwai wasu abubuwa kuma da suke cusa ɗan adam a aikin da na sani a game da ɓangaren lafiya. Shine kamar misali, akwai abubuwan da bai dace ka ci ba. Akwai abubuwan da bai dace ka ci ba, ko kuma akwai abubuwan da bai kamata a ce ka yi shi a lokacin da ka ci abinci. Kamar misali, yanzu ka gama cin abinci, wani za ki ga da ya gama cin abinci ko sai ki gane wuri ya kwanta.
Kuma ba a so.
Kuma ba a so. Wani za ki ga yanzu yanzu ya gama shan shayi da zafi, Zai sha shayi da zafin shi, sai ya ɗauki ruwa mai sanyi ya ƙara sawa.
Ba a so.
Ba a so.
Amma ya
Shi ma wannan abun yana sa mutum da na sani. To ke ta wani mahanga kika hangi wannan lamarin?
Sannan kuma ban tari numfashinka ba, da waɗanda suka kai shekara 40, ma'ana nufi na suka fara manyanta. A maganan ɗazun da nake so na taɓo da na ji kana maganan ga masu shekara 40 zuwa sama waɗanda ba sa son zuwa asibiti domin duba lafiyansu. Gaskiya ni shawarar da zan ba su, in ma baka zuwa, ya kamata ka ringa zuwa yanzu. Saboda su a nan da zarar mutum ya fara manyanta, ba kowane abinci ya kamata ya dinga ci ba. Akwai abin da ya kamata ya ci ko ya sha. Yana da bambanci. In dai ka fahimce ni.
Na gane.
Da mai ƙaramin shekaru da mai babban shekaru akwai bambanci. Nufina da yaro babba da ƙarami suna akwai bambancin abinci. Don gaskiya ba abin da yaro zai ci babba zai ci ba. Kai ma ka san likitoci suna magana akan wannan.
Dole.
To gaskiya zan ba da shawara ta wannan. Sai kuma wannan ɓangaren da marasa shan magani, wasu ga maganin fa amma ba za su sha ba. Wani kuma ba shi ma da kuɗin magani, yana neman, ka gane, wanda zai bashi ya sha, amma za ka ga babu.
Eh, to idan kika duba kaman maganan ki na maganan shan magani, har kin tuna min da masu ciwon tarin fuka. Wannan abun kusan in ce su ya kamata ma a yi musu jan hankali kuma a yi musu faɗakarwa akan haka. Shi ciwon fuka da ciwon tarin fuka da kike gani, ciwo ne wanda idan aka ɗaura ka akan magani sai ka yi kwana 40 kana shan magani. Idan ka tsallake rana ɗaya, to sai ya ƙara dawowa wannan, sai ya dawo farko ba, zai dawo farko ne wanda sai ka fara daga farko zuwa kwana 40 ɗin nan. To kin ga wannan abun, to me amfanin ka ƙi shan magani kuma kana da wannan mugun cutar? To kin ga idan kana gudun magani kuma kana da ciwon tarin fuka, to wallahi wallahi sai ka faɗa da na sani.
Wanda kuma a ƙarshe za ka zo kana kuka da kanka. So kin ga wannan ya kamata duk masu irin wannan cuta ya kamata su san abin da suke yi. Ko ba gaskiya ba, su san me suke yi, sannan su ilmantu akan shan magani. Shi shan magani na ciwon tarin fuka, da zarar an ɗaura ka akan shi, kamar yadda na faɗa, to sai ka kai ƙarshen shi.
Haka ne.
Ba a tsallake rana. To kin ga da yawa ba su haka. Wani za a ɗaura shi akan magani, da ya ga ya ɗan fara samun sauƙi ɗaya, sai ki ga ya aje maganin. To kuma da zaran ka aje maganin, Rashida, da zaran ka aje maganin ya kafa dawo baya kenan. To me amfanin shi?
Gaskiya babu amfani. Ga masu yi dai gara su kula, su bari, ko na ce masu daina, don gudun aikata aikin da na sani. Sannan kuma da na taɓa zuwa asibiti gaishe da wani, ba wai sai mutum ya faɗi suna ba. Sai na ga wai yana ƙoƙarin wai shi ya gaji da sa mai ruwan, don yanzu ruwan ya rage ma zai zuba ne a kofi ya sha, drip fa. Wai zai zuba a kofi ne Ya mana, saboda dai kawai wasa da lafiya.
Drip din zai zuba a kofi ya sha? Ku likitoci kin Yan dai yanzu a wannan zauren fa kika ce mana ke likita ce.
A likitoci a ina? A'a, na ce za mu dai a dai rigar likitoci.
To Yanzu dai haka Jama'a dai suna ji.
Kai haba. dai ara dai. A'a, ni ba likita ba.
Masu kallon mu dai suna ji kuma suna sauraro.
Wallahi kaga irin wannan dai wasa ne da lafiya sosai.
Sosai, wasa ne da lafiya.
Drip da ake so ya dinga shiga a jikinka ko ƙarfi ba kowanne ma ake ƙara mai gudu ba. Ka san zaka ga ma drip ɗin wani zai tafi kaman ba zai tafi ba har sai ka guna.
A hankali, a hankali. To ai
Wai kuma ina ga mutum ya zuba drip a kofi wai zai sha?
Abin da ba daɗi. Kuma idan kika duba shi ruwa akan sa mutum ne kamar emergency idan aka kawo mutum ko kuma ba ka da ƙarfi a jiki ko wani abu. To idan ka je ka ce kai lallai lallai kai baka so ya shiga jiki ko kuma baka so a sa maka, kaga kayi ma kanka illa.
Wallahi.
Ko ba gaskiya ba? Saboda idan aka lokacin da aka cire maka shi kana ganin cewa yanzu ka warke, abin ba za ka gane ba sai lokacin da ka tashi, ko ba gaskiya ba? To
Dan wasa da lafiya fa, ban tari numfashinka ba, ana wasa da lafiya.
Sosai.
Gaskiya yawancin mutane ne ana faɗa duk ana yi, amma zaka ga mace bata zuwa awo, bata scanning, bata komai, kawai tana dai zaune ne kawai a gida. Wani ma namiji zai ɗauki kuɗin ya ɗauka ya baki, ba ke fa zai kika bashi ba. Ba wani ya bashi ba, ba wani ya zan kwatanta?
Ba wani ya bashi ruwa, ba wani ya bashi kuɗi. Ya ji ya nemi kuɗi ne baki.
Ya ji ya nemi kuɗin shi ya sha wahala ya baki, kin je kin sai anko ko kin je kin sai wani abu.
Inna lillahi wa inna. Abin da zai a hankali.
Da zaran kuma kuma yana kawo matsala ire-iren irin wannan, baka je an duba ma lafiya ba, ba a baka magani ka sha ba, baka san ya yaron ka yake zama a ciki ba, baka san ya yaron ka yanzu da haka yake zama a ciki ba.
Dole zai kawo na sani. Kin ga wannan magana ne wanda shi ma kin kawo magana mai kyau. Amma kafin nan bari mu je dan hutu mu dawo. To jama'a, kada ku mance dai kuna tare da gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu dora.
Conductor, give me my change. Give me my change now. Ah, wetin now? I go give your change. Oga, calm down. Na passenger dey follow. Abeg, abeg, make una calm down. We go still leave here. Abuja Connect. This na Abuja Connect. News. Bang, bang. Early momo we comot before the sun set. Dei-Dei Junction 250 to Wuse 4 Express. Arab Junction 50 naira, Kubwa 100. Mautako padi dem wey no retalori don dress. AYA to Lugbe, chicks japa for Kuje. But if you talk of packaging, Gwarinpa ladies killing. I be no know say Apo boys dey worry like Maraba. Na person yarn me last week when I enter Gwagwalada. Zuba no dey carry last, the hold up be like that of Nyanya. Go fit make you buy excess bread, cause the hawkers too dey para. Shout out to Abuja hustlers. May God enlarge your coast. Some people family dey village expecting a lot in those. Different languages and different cultural attires. Tochukwu, Adamu, Folake, Ruben, Matthias. Beautiful people, some rep the city in designers. Sarkin Gwagwa na gaishe ka, King His Royal Highness. In Abuja. If it's awesome when you wake up in the city of Abuja, so really. In Abuja. In Abuja. I was made in the city of Abuja since the kid throwing six. In Abuja. In Abuja. If it's awesome when you wake up in the city of Abuja, so really. In Abuja. In Abuja. I was made in the city of Abuja since the kid throwing six. Kurudu Karo Jikwe Peki mutanen Karshi. Orozo axis, this song for you, my people gashi.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga wannan hutun takaitaccen lokaci. Kada kuma ce kuna tare da gidan talabijin Afmas Online TV Africa a cikin shirinmu na Aikin Da Na Sani, wannan wato muku maudu'i akan lafiya uwar jiki. To Malama Rashida, kin taɓo mana ɗazu maganar mata masu juna biyu wanda za su tafi a ba su kuɗin scanning, ba za su tafi scanning ba, ƙarshe su zo haihuwa abin ya zama sai a hankali. Kuma ƙarshe za ki ga su mazan ne kuma za a bar su da Jakwainiya a kai, su shiga nan su faɗa nan, ki ga wani namiji ma ya zama kamar mahaukaci, matar shi tana asibiti, a ce sai an kawo jini, a ce sai kai wani abu ma idan ba Allah yake ba, ki ji a ce sai an yi operation. To me yasa? Rashin zuwa scanning, rashin shan magani ne akan lokaci. Duk macen da za a bata ta je scanning, dole fa idan kika je scanning akwai abubuwan da ake yi.
Na gindawa.
Akwai abun da
Da za a gindaya ma.
Doktoci suke yi na gindayawa ma masu ciki, mata masu juna biyu.
Da abincin da ma za ka ringa ci saboda na lafiya.
Abincin da zaki ci da kuma maganin da za a baki da kuma duk wani abubuwan da kuma za a sa miki ranar zuwa scanning. To duka an ɗauki wannan an baki ko kuma an sa miki wannan rana, wata sai ki ga ranan ya zo ya wuce, ranan ya zo ya wuce, rana haka zai ta tafiya, ranan yana zuwa yana tafiya, sannan ta ƙi shan magani.
Da wannan dan wannan. Wani kuma za ka ga tana son ta tafi, mijinta ya ƙi. Dan akwai sauran maza da har yanzu ba su yarda da wani asibiti ba. Ka gane, wani namiji ne ba zai bata kuɗi ba. Wani ma idan ta tashi ta je asibitin nan, musamman ma scanning da yanzu ana dai samun mata masu yi, amma yawanci da maza sun fi yawa, wasu mazan ba sa so matansu suna zuwa scanning gaskiya. To ya kamata mu ma mata mu himmata don ganin mun iya wa'innan aikin, don mun ganin mun yi wannan karatu na aikin asibiti, domin mu a rarrage irin wa'innan matsaloli ta fannin mata da ake hana mu zuwa awo idan ka samu namiji mai tsantsar kishin nan, wani ma kishin yayi yawa ne.
To Rashida, maganar ki na maganar maza haka ne. Akwai maza su da yawa wanda zaki ga su ba su yarda cewa scanning ko kuma a je shan maganin asibiti, cewa ai Allah zai yi, Allah ne mai yi. Eh, dole Allah ne mai ai, ko su a asibitin sun yarda cewa Allah ne mai yi. Su doktocin ma sun yarda cewa Allah ne mai yi, su malaman kiwon lafiya sun yarda cewa Allah ne mai yi, ko ba gaskiya ba? Amma Allah ma da kanshi ya ce tashi in taimake ka, ko ba gaskiya ba?
Tashi taimake ka.
To akwai abu hanyar shi namiji yanzu, to idan ka ɗauki ka ce ni ba za ta je asibiti ba, sai aka zo haihuwa, sai aka ce haihuwar ya zo da matsala, sai a mata operation, da ganin za ki ga ya fara kira dan uwan shi, dan Allah wani zan samu, kin gane? To kin ga meye wannan auren ya shiga da na sani. Dole idan ya zauna da kanshi zai yi ka da na sani, da na bari ta tafi asibitin nan gaskiya.
Aikin da na sani.
So wani za ki ga haihuwan ya zo, duk da mu ba likitoci ba ne, ba malaman kiwon lafiya ba ne, amma za ki ga wasu muna gani suna faɗa, za ki ga wasu dan haihuwan ya zo mata a ce kan yaron ya yi kaza, ko yaron ya juya, ko yaron ya zo a zaune.
Ko a ce ya zo a zaune, Ya zo a mene, ga sunan kala-kala matsaloli daban.
To me yasa? Rashin zuwa scanning, kin gani, musamman zuwa awo, ko ba gaskiya ba? Yau kin je awo, dole akwai za a duba zaman yanda yaron ya zauna ko kuma zaman yanda shi wato juna biyu yake a karkace.
A karkace ya zo, a zaune ya zo da dai sauran matsaloli.
To sannan kuma akwai magani, sannan akwai abinci da aka ce ta ci, ko ba saboda gudun yaron kare, saboda yadda abin da uwa ta ci, malaman kiwon lafiya sun ce ɗan ma yana ci.
Amma wasu mazan ba su yarda da wannan ba fa.
Eh to ai abin hannu hannu ne, Rashida.
Akwai wannan wannan.
Abin kamar mu talakawa wannan dai ga mu.
Wasu maza wala ba su yarda ba. Ka kamar yadda wasu nake ji suna da dai ƙoƙari wannan. Ina ganin kai zaka iya
Ban gane zan iya ba, ina ƙoƙari.
A'a, to na kai kana dan ƙoƙari, na ga ma abincin ka kenan.
Wani Da na fa haka.
Kai na daban ne.
To abin dai sai dai Allah ya kiyaye, ko ba gaskiya ba? Ya kamata mutane su hankalta kuma su lura, su gane cewa shi lafiya ba a yi mishi riƙon da zai sa ka zo kana da na sani. Domin lafiya fa uwar jiki.
Kuma ka dai san ni abin da ma ya ƙara burge ni da su jami'an kiwon lafiya yanzu, ko in ce tunda ba sa ɗaukan mace, ba sa karɓan aihuwan macen da ba ta da kati.
Duk abin da
Wallahi sai dai ki ƙara shan wahalan ki. In dai baka je awo ba, sai dai ka aihu a gida, duk abin da zai same ka ma ya same ka.
Kin gani?
Abin da yana burge ni wannan.
To kin ga wannan abu ne wanda shi ma ƙarshe ne zai sa mutum a da na sani.
Eh, su ma mataki ne suka ɗauka ai. Su kuma ƙarshe sai idan ba Allah ya sa zaka haifa lafiya ba, kaga duk wani aikin da na sani ne.
Ƙarshe ne zai sa mace a da na sani. Dole aikin da na sani ne mana.
Ba sa taɓa karɓan ka in dai baka da wannan katin na shaidan zuwa asibiti.
Allah ya kiyaye. Allah kuma ya sa mu gane, Allah kuma ya sa gaba ɗaya matan ma da dukkan duk wani mai wasa da lafiyar shi ya gane. Duk da lokaci ma nan ma ya riga ya karato mu na wannan mako, a wani lokaci idan Allah ya sa muka dawo dole za mu taɓo wani gefen insha Allah. To jama'a, kada ku mance dai kuna tare da gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Nan za mu yi muku ban kwana da wannan shirin namu na Aikin Da Na Sani. Shirin da ya zo mana da maudu'i akan lafiya uwar jiki. Tare da ni Ibrahim Aibi Suleja, sai kuma 'yar uwa abokiyar aiki.
Rashida Bala nake cewa da ku mu huta lafiya.